لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin mu, wanda ya nuna mana wannan yini na Talata, 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1441, wanda ya daidai da 5 ga watan 5 a shekara ta 2020 miladiya. Muna ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ƙungiyar Jama'atu Tajdidul Islami ta jihar Zamfara take gabatarwa. Muna tare da Alaramma Malam Yusha'u Muhammad Sani Kwaran Ganuwa, kuma muna cikin Suratul Qasas, muna cikin tafsirin aya ta 60 wadda Allah madaukakin sarki ke cewa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها، وما عند الله خير وأبقى، أفلا تعقلون.
Na'am, alhamdulillah. Kamar yadda muka fara gabatarwa jiya, wannan aya kamar yadda muka gani, wato tana ta kawo magana akan ranar lahira. Kuma kamar yadda muka ambata jiya, wato ranar lahira tana daga cikin abin da Ƙuraishawa, kafiran Makka, wato mushrikai, ba su yarda da ita ba, ba su yi imani da ita ba. Kaga misali suna cewa, wato Allah mai sarki na cewa cikin wata aya, wa in ta'jab fa ajabun qawluhu a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Allah mai sarki ce in za ka yi mamaki, to ka yi mamakin maganar su da suke cewa wai idan muka zama ƙasa kuma za a sake tayar da mu sabuwar halitta. To kaga su Allah yana cewa wannan magana ta su abin mamaki ce, su ma suna ganin mamakin mai cewa za a tashi. Wato ainihin suna cewa idan mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lafi khalqin jadid. Suna cewa yanzu idan muka mutu muka zama ƙasusuwa da ƙasa, to kuma shikenan za a sake tayar da mu sabuwar halitta. To kaga imani da ranar lahira yana daga cikin shika-shikan musulunci, ginshiƙan musulunci, wato na imani. To yanzu ma kamar yadda na fara bayani jiya, tsarin rayuwar Turawa ya tafi ne akan rashin yarda da ranar lahira, rashin imani da ranar lahira. Don haka komai za a yi shi ne a matsayin kawai duniya ita ce ƙarshen al'amari. Duk wani abu, duk wani tsarin rayuwa wanda ya fito daga Bature, to an gina shi ne akan duniya ita ce ƙarshen al'amari, ba a maganar lahira. To shi kaga shi Bature kai tsaye yake abun shi. Amma yanzu wannan matsala ta wato mutane suna musulmi a hannu ɗaya, a hannu na biyu kuma suna koyi da Turawa. To sai ya haifar da wasu nau'in musulmi, su ne munafukan zamani. Su munafukan zamani ba ran da za su ce maka ba su yi imani da Allah ko ranar lahira ba, amma sun fifita tsarin rayuwar da Turawa suka zo da ita. To sai zama a cikin harkar rayuwarsu ba Allah ba ranar lahira. Su ba su in dai da baki za su maka magana, ba yadda za a yi su ce maka ba su yarda da Allah ko ranar lahira. Kuma za su je masallaci su yi sallah, za su je, za su yi azumi, za su je haji, umra ma ba wanda ya yi su zuwa. Amma a aikace ayyukansu wanda suke gudanarwa, to sai ka yi mamaki wato cewa ya aka yi wato haka Wanda ya imani da Allah da ranar lahira zai yi haka? Wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira zai yi haka? To ka gani, to saboda haka wannan aya, ayoyi da suka zo bayan ta yanzu da yawa za su yi magana ne akan ranar lahira. To shi yasa a nan wato ya kamata mu ƙarin bayani dangane da matsayin aƙida ta ranar lahira, saboda mu ƙara share fage game da sauran ayoyi waɗanda za su zo nan gaba. To ita maganar ranar lahira, kamar sauran aƙidun musulunci, duka sun ginu ne akan abubuwa guda uku. Wato ma'ana, aƙidun musulunci gabaki ɗaya an gina su ne akan abubuwa guda uku. Na farko shine imani da gaibi. Na biyu shine ilimin wahayi. Na uku shine gaskata manzanni. Waɗannan abubuwa guda uku su ne aka gina addinin musulunci a kansu. Wato imani yana nufin yarda da amincewa a cikin zuciya, jin cewa wani abu gaskiya ne, haka yake. To kaga in aka ce imani da gaibi, to ana nufin imani da abubuwan da suke hankalinka zai yarda gaskiya ne. Wato idan aka gwada maka su, aka kwatanta maka su, to a hankalce za ka yarda cewa eh, waɗannan abubuwa gaskiya ne. Amma wato ba dole ne ya zama za ka iya ganin waɗannan abubuwa ba a cikin rayuwar duniya, ko jin su, ko kuma shaƙar su, ko taɓa su, ko ɗanɗanon su. Waɗanda su waɗannan hanyoyi guda biyar su ne hanyoyin da ilimi ke shiga cikin mutum, ke shiga ƙwaƙwalwar mutum daga waje. Saboda ƙwaƙwalwar mutum kaga aiki biyu take yi: tana karɓar ilimi daga waje, sannan kuma tana fitar da ilimi daga cikin, da ilimi daga ciki zuwa waje, ta kuma ɗauki ilimi daga waje zuwa ciki. To idan ƙwaƙwalwa ta ɗauki ilimi daga waje, to kaga suna ne bayanai, bayanai kenan. To in ya shiga cikin ƙwaƙwalwa, to nan kuma ƙwaƙwalwa za ta yi tunani. Zai zama cewa a nan wurin ɓangaren tunani yake. Wato kenan mutum zai jujjuya wannan bayani a cikin ƙwaƙwalwar shi. To jujjuya wannan bayani shi ake kira tunani. To sakamakon fahimta ta wannan al'amarin da ya jujjuya, to kaga sai ya fito da wani abu waje kuma. Kaga ya fito da wani ilimi daga cikin ƙwaƙwalwa kenan. To kaga a hanyoyin da ilimi ke shiga cikin ƙwaƙwalwa ta waje guda biyar ne, kamar da malamai suka yi bayani: da ji, da gani, da ɗanɗana, da sunsuna, da taɓa. Su ne hanyoyi biyar da ilimi ke shiga cikin wato ƙwaƙwalwar mutum. Duk abin da ka gani, to akwai yadda ƙwaƙwalwarka za ta fahimce shi. Abin da ka ji, akwai yadda ƙwaƙwalwarka za ta fahimce shi. Wanda ka ji ka gani daban, akwai yadda ƙwaƙwalwarka za ta fahimce shi. Abin da ka ji ƙamshin shi ko ka ji warin shi, wato ka sunsuna shi, to shi ma akwai yadda ƙwaƙwalwarka za ta fahimce shi. Abin da ka ɗanɗana da harshenka, to akwai yadda ƙwaƙwalwarka za ta fahimce shi. Sannan abin da ka taɓa ko ya taɓa ka, shi ma akwai yadda ƙwaƙwalwarka za ta fahimce shi. To wannan kenan. To shi ko gaibi, abin da ake kira gaibi shine abin da yake waton waɗannan hanyoyi guda biyar ba su aiki a kan shi kai tsaye, sai dai ta hanyar bayani. Wato za a iya maka bayanin shi, amma ba dole ne ko ka gan shi ba, ko ka ji shi, ko ka ɗanɗana shi, ko ka sunsuna shi, ko ka taɓa shi. Ba dole ba ne haka ta faru. Amma za a iya maka bayanin shi. To in aka yi maka bayanin shi kuma, to tunaninka, hankalinka, tunaninka zai iya kama cewa eh, lallai gaskiya ne, abin nan haka yake. To kenan abubuwa da yawa yanzu na addini suna cikin gaibi.
Ma'ana suna cikin abin da yake bayani za a yi maka shi kwakwalwarka ta fahimta ga halin yanzu, ba a kai matsayin da za ka iya jin shi ko ganin shi ba da sauransu. Don haka kaga gaibi, ko akwai abin da yake zai iya zama gaibi har zuwa ranar tashin kiyama. Akwai abin da yake zai, wato yana iya zama gaibi yanzu, amma nan bayan wani lokaci sai kuma ya zama ba gaibi ba, sai a san shi, a gane yadda yake. To kaga kenan a taƙaice dai abin da aka gaibi shine abin da yanzu halin da kake ciki a halin yanzu, to ba ka iya fahimta shi ta waɗannan hanyoyi biyar na fahimta, sai dai a baka labarin shi kuma kwakwalwarka tana iya fahimta ta in ta ji shi. Tunda ita ƙwaƙwalwa tana da wannan wato ƙarfin na ta iya fahimta abu ko da waɗannan abubuwa guda biyar ba su yi aiki ba, ita ta fahimta. To wannan shi ake kira hankali, kuma shi ne abin da Allah madaukakin sarki ke yawan cewa afala ya'qilun, ba za su hankalta ba. To wannan kenan. To kaga imani da Allah imani da gaibi, amma kaga za ka iya imani da shi. In aka ce ka yi imani da Allah, za a iya kawo ma hujjoji da suke iya nuna maka cewa eh, lalle akwai Allah. Kuma duk hujjojin nan sun shafi rayuwarka da halittar da take zagaye da kai, wanda za mu kawo su nan gaba insha Allah. To kaga za a iya kawo maka su sai ka da eh, akwai Allah. Kwakwalwarka za ta iya kamawa cewa eh, akwai Allah, saboda kai ga ka, ga yadda rayuwarka take, ga duniyar da take zagaye da kai, da duk sauran halittun da suke zagaye da kai, sun ishe ka ka gane eh, akwai Allah, kuma sai ka yi imani da akwai Allah. Amma ba don ka gan shi ba, ba don ka ji shi ba, ba don ka taɓa shi ba misali, ko ka sunsuna shi, ko ka ɗanɗana shi. A duk waɗannan abubuwan da su aiki. Abin da ya aiki shi ne fahimta, hankali. Hankali shi ya aiki a nan wurin. To kaga imani da Allah haka yake. Imani da cewa mahaliccin halittu shine Allah zai aiko wani manzo ya zo mana da shiriya, kaga shi ma imani ne da gaibi. Don in ban da shi manzon da ke ansa wahayi, kai baka sanya wahayi yake ba. Kai da baka ansa sai baka sanya wahayi yake ba. Ya Allah zai magana da wani, ya mala'ikun Allah za su yi magana da wani, baka san wannan ba. Kaga gaibi ne. To haka kuma imani da ranar lahira, kaga shi ma gaibi ne, don abu ne da bai faru ba. Amma yadda da akwai Allah, da yadda da wato Allah yana aiko manzanni, to shi zai sa manzanni da suka zo suka ce ma Allah ya ce akwai ranar lahira, to sai ka yarda akwai ranar lahira. Sannan kana iya tambaya cewa to ranar lahirar nan tana yiwuwa? To shi ma wannan kaga za a iya kawo maka hujjoji na hankali, ba hujjoji na ji ba, ba hujjoji na gani ba, ba hujjoji na taɓawa ba, a hujjoji na hankali wanda ƙwaƙwalwa take iya yarda da su, wanda suke za su tabbatar maka da cewa eh, ranar lahira na yiwuwa, kuma tun da Allah nan da ya yi halitta gaba ɗaya ce za ta yiwu, to za ta yiwu. To wannan kaga shine ginshiƙin farko na addini. Shi addini tun farko imani ne, imani ne, gaskatawa ne shi addini. Saboda haka yana da bambanci da ilimukan na adam. Shi ya ginu ne akan gaskiya. Ana magana addini tun farko, to ana magana imani. Wanda yake ba shirye yake da yi imani ba da bayanai da za a kawo mashi na abubuwan da yanzu ba zai iya gane su ta hanyar gani ko ji ko da sauransu ba, sai dai ta hanyar hankali kawai yake iya gane su. Amma ya imani cewa eh, haka ne. To wannan shine ginshiƙin addini na farko. Ginshiƙin addini na biyu kuma shine kamar da na ce ilimin wahayi. Shine yarda da cewa, imani da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ma mutane da shiriya ta hanyar wasu bayi nashi. Kaga wannan abin aiko musu shine wahayi. Kenan kaga yanzu hatta cikin waɗanda irin yanzu turawa ta cikin su da yawa waɗanda ke karantar da wato musanta Allah, Wasu su suna cewa akwai Allah. Kamar misali, na taɓa karanta wani wuri inda aka ce Charles Darwin, wanda shi ne ya fara fito da karatun cewa mutum daga biri ya fito. Amma ya ce an taɓa karanta aka ce ya ce eh, akwai Allah, amma da Allah ya halicci halittu, to sai ƙyale su su yi abin da suka ga dama, shi kuma ya koma gefe. To kaga wannan shine inda magana ilimin wahayi take. To ka yarda halitta na da mahalicci. To amma menene dangantaka halitta da mahalicci? Mahaliccin ya samu halitta ido ne ta yi abin da ta ga dama? A ya hasabul insanu an yutraka suda. Mutum yana tsammanin bayan an halicce shi a ƙyale shi haka nan kawai yayi abin da yake so, abin da ya ga dama? A Allah madaukakin sarki ya halicci halitta da manufa. Wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Wa ma halicci samai da kasai da abin da yake tsakanin su sai da gaskiya, wato ma'ana da manufa. Akwai dalilin da Allah madaukakin sarki ya halicce su, ba wasa yake yi ba. Dan in Allah ya halicci halittu kawai dama kamar wasa yake yi kenan. To Allah ba wasa yake yi ba. Wa ainihin wato Allah an yattakhidha lahawan lattakhadha, walau aradna an nattakhidha lahawan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Ko haka ne aya take ko? Eh, walau aradna an nattakhidha lahawan ko lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Kaga wannan ayoyi wato da sauransu inda Allah madaukakin sarki cewa ba kunna la'ibin da sauransu, duka yana nuna Allah ba wasa yake ba. Abinda ake nufi wasa shine Allah ya abu ba manufa, to shi a wasa. In an ka dibi halittu ga aka ce Allah ya yi su haka nan ba manufa, to wannan ya nuna kenan wasa ake yi, wargi kenan. To Allah ba ya wasa, halitta dai da manufa ya yi ta. Don haka ba zai ƙyale halitta ba ta yi abin da ta ga dama. Zai wato halitta za ta tafi ne daidai yadda Allah ya yi nufin ta gudana bisa ga manufofin da Allah madaukakin sarki ya halicci halitta. To kuma wannan yana da buƙatar bayi su samu shiriya daga Allah. Wannan kenan. To kaga kenan dole sai ya zama akwai ilimin wahayi. Shi ilimin wahayi ilimi ne mai zaman kanshi, mutum bai iya kai gare shi. Kuma duk hanyoyin da mutum ka bi ya nemi ilimi bai iya samun shi. Shi ilimin wahayi ilimi ne da Allah maɗaukakin sarki ke aiko ma mutum kai tsaye ta hanyar mutane yan uwan shi. To kaga yarda da ilimin wahayi shine turke na biyu na addinin musulunci. Ginshiki na uku kuma shine gaskata manzanni. Saboda shi manzo mutum ne wanda zai tashi a haihe shi cikin mutane, ya rayu cikin mutane, kowa ya san shi, kowa ya san gidansu, kowa ya san uwaye ne, an yi hulɗa da shi ta yau da kullum, ana zaune tare da shi. Sai kawai wata rana a waye gari sai ce Allah shi, to sai ka iya gaskata shi shi akan karan kanshi. Kamar yadda Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, wanda ya zo da gaskiya daga Allah da wanda ya gaskata shi. To kaga mafi yawan waɗanda aka aiko manzanni lokacinsu, babban abin da ya kafarta su shine ba su gaskata manzanni ba. Ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka tabaka illa alladhina hum aradiluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadl wa inna zunnukum lakadibin bal nazunnukum kadibin. To kun gani, don haka wannan da irin waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa wato aiko manzan ainihin wato ab'atha Allahu basharar rasula, yanzu Allah zai aiko mutum ya sama shi an manzo, kuma sai a riƙa wato a diba hanyoyin da za a naƙasa shi don a ga a tabbata ba manzon ba ne. Kamar ce ma da hadar rasuli ya kula ta'ama wa yamshi fil aswaq da sauransu. To kun gani, ko kuma a ce mashi talaka, ko a ce bai da kuɗi, ko a ce ai ba babban mutum ba ne da sauransu. To kaga wato shi saƙon Allah yana zuwa ne ta hanyar mutane, saƙon wahayi yana zuwa ne ta hanyar mutane. Don haka sai an gaskata manzo sannan ake iya samun ƙaruwa da ilimin wahayi. To waɗannan abubuwa guda uku, Za mu sake koma masu daga baya. Nan abinda na kawo su ne a matsayin wato cewa don wato in fitar da matsayin ranar lahira, cewa imani da gaibi da yarda ilimin wahayi da gaskatawa manzanni shine yasa wajibi mai imani da ranar lahira a cikin addinin musulunci. Kaga wanda bai yi imani da gaibi ba, ba zai iya imani da ranar lahira. Wanda bai yarda da wahayi ba, yake cewa wato wannan saƙon Allah ƙarya ne, har ma ya riƙa izgili yana cewa to kamar yadda suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce in gaskiya ne Allah ya aiko ka da wannan Qur'ani, to ka sake wani ba shi ba daban mu yanzu mu gani, ka zo mana da wani Qur'ani daban ko ka canza shi. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana wa la yarjuna liqa'ana a'ti bi hadha al-Qur'ani ghayra hadha aw baddiluhu. To ka gani, to kaga wato suna izgili da wahayi. Kaga wanda bai yarda da ilimin wahayi ba cewa Allah ya aiko manzanni, kuma bai gaskata manzannin ba cewa Allah ne ya aiko su, to wannan ba zai iya imani da ranar lahira ba. Waɗannan abubuwa su ne aka kafa addini a kansu. Za mu dawo mai bayanin su daga baya. Yanzu za mu ci gaba akan cewa kamar yadda muka yi ƙoƙarin nunawa jiya, shi ɗan adam yana da bambanci da duk sauran halittu. Mujarradin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi wato tunani, ya ba shi ƙwaƙwalwa wadda yake tunani da ita. Babu wata dabba wadda take zaman duniya wanda muke gani wanda take da ƙwaƙwalwa da tunani banda ɗan adam. Wato ko da wasu ainihin dabbobi da ake ƙoƙarin dangantawa da ƙwaƙwalwa kamar irin su tururuwa ko gara da sauransu, amma wata irin ƙwaƙwalwa ce daban, ba irin ta ɗan adam ba. Ba su da tunani yadda ɗan adam yake da tunani. To kaga shi ɗan adam ya sha bamban da halittu tun da farko ma, tun ga daga cikin shi akwai abubuwan da yake da su waɗanda kaga sauran dabbobi ba su da su. Misali, kaga ɗan adam yana da hannu, amma kaga duk cikin dabbobin da Allah ya halitta ba wanda take da hannu sai dai biri. Nan ne kawai biri ya yi kama da mutum, saboda biri na da hannu na riƙa. Amma kaga sauran dabbobi ko dai ƙafa huɗu ko ƙafa biyu da fuka-fukai ko kuma su ja ciki. In dan ƙafafu kuma su wannan dabbobi da akwai ma dabbobin akwai wata tsutsar da adda ƙafa 100 ma. Da haka su ƙafafu ba a magana su, amma hannu shi ya bambanta ɗan adam da wato sauran dabbobi da yawa, dukansu ma in ban da biri. Ko shi biri kuma akwai abin da bai iya yi da hannun shi wanda ɗan adam ka iya yi. Ba duk abin da ɗan adam ka iya yi biri ka iya yi da hannun shi. To kun ga wannan kenan. Sannan magana tana daga cikin abin da bambanta ɗan adam da duk sauran halittu gaba ɗaya. Wato ya zama cewa a iya magana, ka fahimce ni in fahimce ka, da haruffa da kalmomi da jumloli. To babu wata halitta da take da wannan. Ko duk halittun da suke wato sadarwa tsakaninsu da juna, amma ba da magana suke yi ba mafi yawa. Da wasu abubuwa daban da Allah ya hore musu suke yi, amma ban da magana. To kaga amma babban abin da Allah ya bambanta ɗan adam da shi shine tunani. Don haka da wannan tunanin, saboda tunanin da Allah ya ba ɗan adam, sai ya zama cewa in aka kwatanta shi da sauran halittu, za ka ga bambanci mai girma. Yanzu kaga duk dabbobin da muke gani a duniya, waɗanda dai idon muka gani, ba wata dabbar da ta damu da tafiya tsirara. Kowace dabba tsirara take, kowace dabba tsirara take tafiya, amma ba da ɗan adam. Kaga ɗan adam tunanin da Allah ya bashi sai sa yana iya gane ashe ya kamata ya rufe jikin shi. Kuma da yanzu za ka ɗauki jariri sabon haihuwa ka kai shi daji ya tashi cikin dabbobi, to ko ina tabbata maka in ya girma sai ya rufe jikin shi. Tattare ku da duk dabbobin da ya tashi tare da su tsirara su, amma shi sai ya rufe jikin shi. Haka kuma tunanin nan shi yasa ɗan adam ya zama cewa yana neman mafaka, kuma har ya gano cewa ba dole ne sai ya riƙa zama cikin kogo ba.
A'a, yana iya ya killace wuri, ya gine shi, ya rufe shi, ko da kara ne ko da haki, ya yi ɗaki ya zauna ciki. To kaga wannan ya bambanta shi da dabbobi da yawan gaske. Akwai wasu waɗanda suke yin irin kamanta yin gida, amma dai a yi gida kamar irin yadda ɗan adam yake yi, to kaga babu, ɗan adam ɗaya yake yin wannan. Kaga sanin ƙawa, mutum ya ji ya yi ado ya yi ƙawa, to babu wata dabba da take da wannan. In dai kaga dabba da ƙawo da ado ko ƙawa, to haka Allah ya halicce ta. Amma ɗan adam shi san ya yi ma kanshi ado ko ƙawa. Haka kuma kaga magana abinci, ba ma abinci ba, yanzu kaga akwai abin da yake duk duniya tun daga farkon ta har ƙarshen ta, duk halittun da Allah ya yi waɗanda muke gani, to ba wani abin nan da take amfani da shi sai ɗan adam, shi ne wuta. Kaga wuta ba mai amfani da ita sai ɗan adam. Duk sauran dabbobi sai dai wuta ta tashi ta kashe su, ba su san yadda za su hasa wuta ba, ba su san yadda za su iya wuta ba, sai dai su gudu daga gare ta. Amma ɗan adam shi yake iya hasa wuta ya kashe wuta, saboda hannu da Allah ya bashi yana iya hasa wuta ya kashe wuta. Kaga kenan kuma daga cikin manya manyan abubuwan da suka jawo ma ɗan adam ci gaba tun farko shine sanin yadda zai sarrafa wuta, yadda zai iya hasa wuta ya kashe wuta. To wannan ya taimaka mashi ƙwarai da gaske. Kuma yanzu kaga duk cikin dabbobi babu wanda ka dafa abincin shi ya ci sai ɗan adam. Shi da ya san ya dafa abinci ya ci, amma duk sauran haka suke cin shi ɗanyi. To ban gani. Sannan ƙere-ƙere da kuma wato sana'o'i iri daban-daban wanda za a sa hannu a yi, kaga ɗan adam ɗaya yake iya yi. Yanzu kaga ko biri da aka hannu bai san ya za a iya zauna ya sassaka wato icce ya mai da shi turmi ba, ko ya mai da shi taɓarya, ko ya mai da shi bota da sauransu, duk ba zai iya ba. Amma ɗan adam saboda tunanin da Allah ya ba shi, shi yake da wannan. Haka wato kaga maganan tara dukiya, duk dabbobin da Allah ya halitta ba abin da ka tara dukiya sai ɗan adam. Duk sauran sai dai su ci abincin sun koshi su shikenan su sha ruwa, sai gobe a nemi na gobe. Ɗan adam shi ɗaya ka tara dukiya da sauransu. To duk wannan ina ƙoƙari ne in nuna mana bambancin ɗan adam da sauran halittu. Wannan tunani da wannan fikira wadda Allah ya ba mutum, to ita tassa sai zama cewa mutum yana yi makanshi tambayoyin da babu halitta da ke makanta shi. Shi ne cewa ina ya fito, me ya zo yi duniya, ina zai koma bayan mutuwa, wato menene bayan mutuwa. Kuma kamar da muka yi bayani jiya, wato a inda aka fito, ɗan adam ya yi ƙoƙarin amsa waɗannan tambayoyi ta hanyar falsafa da kimiyya. Falsafa wato ta kasu kashi biyu, kamar yadda muka yi bayani jiya. Falsafa tana nufin amfani da tunani, mutum ya zauna kawai ya ji tunani da iyakar wato tajribar da ya samu a duniya, sai ya faɗi wasu bayanai. Wato a taƙaice ita falsafa tajribar ka ce ta yau da kullum, yadda ka fahimci abu sai ka faɗe shi. To amma kashi biyu, akwai falsafa wadda take tare da addini, akwai falsafa wadda take ba ruwanta da addini. To falsafa wadda take tare da addini ita ce ta ƙirƙiro dukkan addinan gargajiya na bautar gumaka da sauran bautar halittu daban-daban. Falsafa ce ta addini. Me yasa take falsafa? Saboda tunanin ɗan adam ne ya kawo ta. Ɗan adam ne zai zauna ce ka ai wato in ba da ruwan sama rayuwa ba za ta yi ba, saboda sai da ruwan sama muke samun abinci, noma a samu abinci har wata shekara ta dawo. Ashe ruwan sama su ne rayuwa. Ai kaga tunani ne ko? To daga nan sai kawai sai su ce to ai ko ya kamata a bauta ma ruwan sama, to sai a riƙe ruwan sama abin bauta. Ko kuma a ce to wani ubangijin da ka kawo ruwan sama a bauta mashi, don haka su ubangijin ruwan sama shi ɗan ubangijin shi. To kuma abubuwan da ke faruwa lokacin ruwan sama duk sai su zama abin bauta. Sai a ce hadari abin bauta ne, walƙiya abin bauta ce, ƙara abin bauta To haka kuma kaga gulabe da tekuna don su zama abin bauta. Wasu kuma da su zaune kusa da wasu duwatsun da duwatsun suka zama masu, wato suna burge su sosai, sai su mai da su abin bauta. To kaga duk falsafa ce, ma'ana duk tunanin ɗan adam ne yake sa a riƙe wasu abubuwa abin bauta. Daga nan ma to sai a ce to kamar yanzu wasu in suna bautar rana ko wata ko taurari ko ruwa, wato gulabe da tekuna ko duwatsu da dai sauran halittu. To daga nan sai wasu su daga sama sai su ce to waɗannan halittun suna da wasu, kowane na da nashi ubangiji. Akwai ubangijin rana, akwai ubangijin wata, akwai ubangijin wuta, akwai ubangijin ruwa, akwai ubangijin duwatsu, duk dai gashi nan. Don haka su waɗannan iyayen gijin su za a bauta. Wasu kuma sai su ce a'a, iyaye da kakanni, ruhin iyaye da kakanni shi za a bauta ba. Sai a ce ai in iyaye da kakanni sun ka mutu, to suna nan su ko ina ba, suna nan su suke kula da garinmu, su suke tabbatar mana da samun zama lafiya da aminci, su suke samun muna magani daga cututtuka, su suke ba mu arziki na noma, duk su ne suke kula da a can inda suke, su suke kula da komai namu. Saboda haka iyaye da kakanni, ruhin iyaye da kakanni, to su ne abin bauta. Wasu kuma su ce ai abin bauta shine watan aljanu da iskoki waɗanda ba a gani, wanda wasu mutane kawai ke iya magana da su. To duk wannan falsafa ne. Me yasa yake falsafa? Kaga ai a zahiri addini ne na gargajiya, amma a aikace falsafa ne. Me yasa yake falsafa? Saboda tunanin ɗan adam ne, wasu ne suka zauna suka yi tunani sai suka fito da shi. To kaga kenan ba shari'a ba ce daga Allah, tunani ne kawai. To kaga irin duk ainihin addinai na gargajiya, hanyoyin bauta iri daban-daban da waɗanda ake bauta mawa, dukkansu falsafa ne. Haka lokacin da Kirista sun ka saki karanta Annabi Isa alaihi salam, sun ka lalata Injila, sun ka sassauya ta, to me suka yi? Sai suka shigo da falsafa a cikin addini. Sai zama cewa addinin su yanzu ya zama falsafa. Sai kawai wasu mutane suna ta bayani, ai Allah uku ne a cikin ɗaya, kuma ai Annabi Isa ya mutu ne ya ba da jinin shi domin ya wanke zunuban mutane. Don haka duk wanda ya yi imani da ainihin jinin Yesu Kiristi ya zuba don ya wanke mashi zunuban shi, to ya aikata abin da ya ga dama duniya ko da ma wankakke ne. Shi kenan. Kaga duk falsafa ce. Saboda ni, saboda ba shiriya ce daga Allah ba. Tunanin mutane suka zauna suka tsara shi. To kaga kenan akwai falsafa ɓangaren addini. Ina kawo mana wannan bayanai. Wato muna da buƙata da waɗannan bayanai cikin wannan lokaci. Misali, kaga shekaran jiya na buɗe Facebook page na wani matashi cikin irin matasan da nake baku labarin su da suke cewa ba Allah. To wani yaro ne ɗan Bauchi, sai na buɗe Facebook page ɗin shi na karantawa. To sai na ga ya rubuta wannan, ya ce ‘yan addini gaskiya ne, to me yasa ya rarraba? Me yasa ake da addinai ga sunan kala-kala iri daban-daban? Kuma me yasa ko cikin musuluncin kun ka rarraba? To kaga ashe in dai yanzu wani matashi a arewacin Najeriya, yaro Bahaushe wanda tashi gidan musulmi, zai rubuta wannan duniya ta gani, to muna da buƙatar waɗannan bayanai. Kada mu ɗauki cewa kawai dai wato ina wato duk ana ta ƙoƙarin bayanai kamar yadda wasu suka saba cewa labari ne kai ko. Kan san su ce suka wai ai ba tafsirin ke ba, labari ne. To ban san abin da aka karanta ba ko in ba haka. Saboda yanzu in ka ce aƙida, kai aƙida ta sha maka kai, to yanzu me nake magana akai? Tushen aƙida nake magana. Samuwar Allah da kuma wato a tabbatar da wato aƙidodin musulunci. To kun gani. To fa wannan kaga falsafa kenan ta addini. Sai kuma falsafa wadda ba ruwanta da addini. Falsafa wadda ba ruwanta da addini ita ce ta mutanen da suke su Su ce ba su yarda da akwai Allah, kuma ba su yarda da za a tashin kiyama ba. Sun ɗauki cewa dai duniya dai kowa haka ya isko ta da kuma kowa haka zai barta. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bi mab'uthin. A wata aya ko a wata aya kuma wato namutu wa nahya wa ma nahnu wa ma yuhlikuna illa dahr sauransu. To ka gani, to Allah ya magana irin waɗannan fikirori. Kada mu yi tsammanin Allah bai magana. Ba wata fikira da ka sani wanda Allah bai magana ta cikin Qur'ani ba. In kuma ba daidai take ba, kuma Allah ya nuna ba daidai take. To kaga irin waɗannan su, wato ainihin abin da a tunanin su kenan, cewa duniya kowa haka ya isko ta, sannan kowa haka zai batta, kuma iyaka in ajalin kowa ya mutu, sannan babu wani tada mutane bayan mutuwa. Kowa mutu shi an gama da shi, shi ke. In mutane suka mutu za su zama ƙasa da ƙasusuwa, iyaka ta an gama. To kaga wannan falsafa, wannan fikirar tunanin, shi tunani ne mai zaman kanshi, falsafa ce wadda take ta tafi akan cewa kenan rayuwar duniya ita dai ce rayuwa. Irin wannan falsafa mafi yawa babu ruwanta da magana ina ka hito, ba magana ina za ka. Magana ta shine yanzu dai kana nan duniya, to menene abin da ya kamata ta zama manufarka na rayuwa? To irin su ne za su ce manufarsu ta rayuwa shine tun da dai duniya mutum ya zo kuma nan zai bata, kuma ba ranar da za ta kare ita duniyar ga, kuma ba abin, kuma bayan ka mutu shi kenan ba wani abin da zai faru. To kaga kenan sai zama jin daɗin duniya shine manufar rayuwa gare su. Kawai ka zo duniya, to kai ƙoƙari iya kayinka ka ji daɗin zaman duniya, ka samu kyakkyawar rayuwa irin yadda su suka ɗauki shi a kyakkyawar rayuwa. To kaga wannan ita ce falsafa wadda ba ruwanta da addini. To kamar yadda na ambata jiya, su ga wannan abin da muka ambata yanzu game da falsafa bai tsaya ga Turawa ba. Wannan ya shafi duk duniya gaba ɗaya. Duk inda mutum yake, to za ka iske akwai falsafa tare da shi. Wannan falsafa, fikira, ita ta haifar da al'adu, ta haifar da addinai, ta haifar da hanyoyin rayuwa. Kuma duk inda ka iske mutum, za ka iske yana da al'adu, za ka iske yana da wasu nau'in addinai, kuma yana da wani hanyar rayuwa. To duk irin fikiran mutane da falsafarsu na wannan kabila, to shi ne zai sa ka ga ya al'adunsu suke, ya addinansu suke, ya hanyar rayuwarsu suke. Ba ya taƙaita ne ga Turawa ba, ya shafi dukkan duniya. To amma yanzu abin da Turawa suka yi shine sun tunkuɗe falsafa. Ba wai sun soke ta gaba ɗaya ba, har yanzu akwai falsafa da malaman falsafa, amma su yanzu Turawa sun fifita kimiyya. Ita kimiyya ci gaba ne na falsafa, saboda ita kanta kimiyya falsafa ce mai zaman kanta. Kamar yadda na fassara mana kimiyya jiya, na ce mana ma'anarta bincike. To ita kimiyya ma ba ta iya tafiya sai tare da falsafa, amma ko da ma ci gaba ce ta falsafa. To su malaman kimiyya sun dogara ne da bincike da kuma ƙwaƙwalwa. Kaga su falsafa ta dogara ne da ƙwaƙwalwa kawai ita kadai, kuma tun daga nan ne ta faɗi, saboda shi kwakwalwar ɗan adam takaitatta ce. Ba ran da za a ce kwakwalwar ɗan adam ta iya kama duk abin da ya kamata a kama, ko ta gane duk abin da ya kamata a gane. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalil. Ba mu ba wani abu daga ilimi ba sai ɗan kaɗan. Ilimin ɗan kaɗan kawai muka ba. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Saboda haka kaga gina falsafa akan ƙwaƙwalwa, tunanin ɗan adam, ya rusa ta kai tsaye. Ya nuna ba za ta taɓa gane shari'a ba, ba za ka taɓa gane shari'a ba ta hanyar falsafa. To abin da kimiyya ta ƙara akan ƙwaƙwalwa, akan falsafa, shine ta ƙara da bincike. Wato yanzu ita kimiyya ta tafi akan cewa za a iya gane gaskiya, wato za a iya gane haƙiƙa ta hanyar bincike da fikira, wato bincike da tunani na ɗan adam. Wato ta ɗauki falsafa ta ƙara bincike a kai. To na ɗan yi mana bayani jiya akan wannan cewa Wato ta wannan bincike ne su kimiyya suke cewa duk abin da ba su kai ga gano shi ba, to a wurin su babu shi sai ran da aka gano shi. To saboda haka su har yanzu binciken su bai gano akwai Allah ba mahalicci, don haka babu shi. Amma kuma ƙarya suke yi da suka ce ba Allah ba mahalicci, ƙarya suke yi. Saboda mi? Saboda abin da sun kai kawai sun maye gurbin mahalicci ne da wani abu daban, shirka sun kai ma Allah. Eh, tunda yanzu ai in kace duniya ita ta yi kanta, to wa a mahalicin duniya? Eh, duniya kanta. In kace duniya ita ta yi kanta, to ita an mahalicin kanta kenan. Don haka abin da mai kimiyya yake cewa shine babu mahalicci, duniya ita an mahalicin kanta, wato kowa shi a Allah kan shi kenan. Iyaka ai abin da suke cewa kenan. Kaga shirka ne sun kai ma Allah kenan ko? Yawwa, wato wani nau'i ne na shirka. Ba gaskiya ba ne su ce wai ba mahalicci. A'a, sun ma mahalicci shirka ne. Yawwa. To ita kimiyya a halin yanzu ita take cin kasuwa, kuma da ita ce wato ya zama Turawa sun fake suke kawo kafirci, sabon kafircin duniya yanzu wanda ake fama da shi. To an fake, sun fake ne da kimiyya suke kawo shi. Wannan abin da suka fake da shi ko shine duk abin da bincike bai nuna samuwar shi ba, to babu shi. To yanzu in aka tafi akan wannan ka'ida ta kimiyya, duk abin da bincike bai iya tabbatar da samuwar shi ba, ba shi. Ran me za a gano Allah? Eh? Babu. Ba ran da za a gano Allah. Saboda ba ka taɓa gano Allah ta hanyar kimiyya. Saboda kimiyya ta dogara da ƙwaƙwalwa da bincike, kuma binciken ba daidai suka yin shi ba. Inda daidai suka yin shi, to da suna iya gano Allah. Wato su abin suke nufi da gano Allah shine sai sun iya gani ne ko sun ji shi ko sun auna shi. Kamar yanzu misali, ai kaga can da ba a san ƙwayar corona ko? To amma yanzu an san ƙwayar corona. To amma mutum nawa ya ganta? Ko su Turawa sai sun sanya gilashi da suke ganin ta. To shine suke magana cewa wato in akwai wani gilas da za a sa a ga Allah, ko kuma wani hanya da za a bi a ji magana ce, ko kuma wata hanya da za a bi a auna shi. Kamar yanzu misali ga iska, ai kaga yanzu ɗakin ga cike yake da iska. Yanzu nan masu malaman kimiyya sun yarda da cewa ɗakin nan da muke cikin shi wato wani gulbin iska ne. Mu yanzu cikin gulbin iska muke nan ko ina, tun daga sama har ƙasa. Kaga kai yanzu kai a ganin ka ba komi ko? In yanzu aka ce ni a cikin ɗakin ka sai ka ce ba komi. Shi kuma malamin kimiyya ce babu inda ba komi sai inda aka tabbatar da ba komi. Inda aka tabbatar da ba komi shi a vacuum, ba komi kenan. Amma ita cikin duniya nan to babu abin da ba komi cikin shi, don komi cike yake da iska. Don haka sai in ka iya jaye iskan da a cikin abu sannan kake cewa ba komi cikin shi. Don haka kaga muna yanzu muna cikin gulbin iska ne, ƙarƙashin gulbin iska muke nan. Kamar duk kaga yanzu matsayin kifayen iska muke kenan. Yawa. To kaga wato ai kaga ba mu ganin iska ko? Kaga in mai haka da hannunmu ba mu jin mun taɓa shi, amma yana nan kuma shi muke ketawa haka da hannu ko? To amma me yasa malaman kimiyya suka tabbatar da akwai iska? Sun ka ce ana iya auna shi, kuma ana ganin aikin shi da sauransu. To don haka su wurinsu ba a iya auna Allah, ba a iya wato ganin shi ko jin shi. To amma akwai abubuwa da yawa da duniya waɗanda ba a jin su, ba a ganin su, ba a iya auna su, kuma malaman kimiyya sun yarda akwai su. Da me suka ce? Saboda ana ganin tasirinsu, tasiri, ana ganin tasirinsu. Kenan wato daga cikin hanyoyin gane akwai abu shine a ga tasirin shi. To kaga nan ne sun ka kafirta, wato nan ne sun ka zaɓi hanyar ɓata. Don me? Saboda ai duniya babu abin da ake ganin tasirin shi kamar Allah. Ko ba haka ba? Saboda ai duk abin da a cikin duniya tasirin samuwar Allah ne.
To kaga ashe da gaskiya suke nema, to wannan ya isa, wannan ya isa ilimin rububiyya. Wannan shi ake kira ilimin rububiyya, saboda rububiyya ita ce ta tabbatar da akwai Allah. Dole duniyar nan tana da mahalicci, mu dukkan nan muna da mahalicci, kuma kowa ya sani mu kan mu rayuwar mu ba mu mallake ta ba, rayuwar mu mu kan mu ba mu mallake ta. Don abin da mutum ya mallaka cikin rayuwa ta bai wuce kashi 10 cikin 100 ba. Ko ga jikinka baka mallaki yadda zuciyarka ka aiki ba, yadda suhanka ka aiki, yadda hanjinka ka aiki, yadda tumbinka ka aiki, yadda antaka ka aiki, yadda kodarka ka aiki, yadda mahitsararka ka aiki, yadda duk sauran jikinka yake aiki, baka mallake shi. Baka ma san yadda suka yi. Kai dai ka san kana tunda kana raye, to ka san suna aiki, don ka san in sun ba aiki mutuwa za ka. To ai kaga duk wannan tasiri ne na samun mahalicci. Kuma duk da mutum ya yi girman kai na cewa ai shi a ubangijin kanshi, to ko kaga zauna ya ba mu amsa, ya an kai yayi zuciya ce da kai ne taka bugawa, ya an kai yayi suhi ne da kai ne ka shaka iska, ya an kai yayi tumbi da hanji suka narke abinci, ya an kai yayi koda take fitar da abin da ba a so ga jiki, da mai tsara yake hitsari, shi ya yi su. To in ko bai yi su ba, to ya za a yi zama ubangijin kanshi? Saboda haka in kai girman kan cewa kowa shi a ubangijin kanshi, ƙarya ka kai, don babu ƙarya da ta fi wannan girma. To in kuma ka ce a haka nan kawai komi ya zo, haka nan kawai komi ya zo, wato babu abin da kawo shi, haka kawai, haka ƙanzan kawai komi ya zo, to shi ma wannan ƙarya ce. Kuma wannan yanzu shi ne za mu ɗauka da guda guda, ma'ana hujjojin da kimiyya suka aminta, wato suka dogara da su domin kore samuwar mahalicci, guda biyar manya-manya za mu yi magana a kan su yanzu lokaci na ba mu dama. Na farko, sun dogara da cewa wato ainihin komai shi ya samar da kanshi. Kaga akwai wannan makarantar ta kimiyya, komai shi ya samar da kanshi. To in komai shi ya samar da kanshi, daga ina komai ya samar da kanshi? Daga babu. Babu ta taɓa haihuwar akwai? Kaga shi ne babban tambaya. Ana iya samun akwai daga babu? Babu ta hito daga akwai? Wai akwai ta hito daga babu? Ina fatan kun fahimci abin da nake cewa. To wannan shine ka'ida ta farko ta kimiyya, kuma rusassa ce. A ce haka kawai, haka kawai, haka kawai. Jama'a, ina ganin da yawan mutane ba su san ma ma'anar babu ba ita kanta, don saboda an haife mu cikin akwai, don haka fahimtar babu yana da matsala. Amma ka kai zuciyarka nesa ka fahimta babu, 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 ba komai, babu jama'a, ba a san ba komai ba, sai wannan babu ta hitar da akwai. To kaga kai tsaye duk ka'idodin kimiyya sun nuna ƙarya ne. Akwai ba ta hitowa daga babu, akwai ba ta hitowa daga babu. Don haka ƙa'idar kimiyya ta farko ta cewa wai komai shi yakan shi ƙarya ce, don ma'anarta shine akwai ta hito daga babu. Don haka dole tun da an kaga samuwa ta samu, to dole samuwan nan ta fito ne daga akwai. Akwai sai dai ta fito daga akwai, amma ba ta fitowa daga babu. Don haka dole halittun duk da muke gani sun samu ne daga akwai. Ita kuma shi kuma akwai ɗin nan wanda an ka samar da duk sauran akwai akwai daga gare shi, to akwai ne wanda shi ko ba a tambayar ina ya fito. Wato shi in aka kai gare shi ba a tambaya, saboda dole ne, kamar yadda na faɗi jiya, komi tsananin binciken ka dole sai ka kai inda za ka tsaya. Duk inda ka tafi, in dai za ka iya ƙarawa gaba ka yi tambaya, to wannan abin ba Allah ba ne. In dai kana iya tambaya ka samu amsa gaba, in za ka iya cewa to wannan abin me a asalin shi, To in za ka iya samun amsa asalin shi gaba, to shi ba Allah ba, ba daga gare shi akwai ta hito ba. Sai ka kai ga abin da yake shi akwai shi, amma kuma ka iya amsa inda ya hito, to shi a Allah. In ka kai ga abin da yake shi akwai shi, kuma duk sauran akwai daga gare shi ta fito, amma ba mai iya ba da amsa shi ina ya fito, to shi a Allah. Iyakan ma'ana kenan fahimta Allah ke shi ne, wato wanda shi ba wanda ya yi shi ba, bai da, ba ka iya ga asalin shi, bai da farko bai da ƙarshe, kuma ba a tambaye mai a asalin shi, bai da uwa bai da uba, ba haihuwar shi an kai ba, amma kuma akwai shi. Kuma dole ka tsaya nan akwai shi, kuma dole ka yarda akwai shi, don in baka yarda akwai shi ba, to duk samuwar gada, duk abubuwan da muke suke zagaye da mu, da mu kamar da duk abubuwan da suke zagaye da mu, to kuma ba su iya kawo kansu, dan ba su iya hitowa daga babu. Don haka dole sai an samu akwai inda ba a tambaye ina ta hito, wadda daga gare ta duk wata akwai ta samu kanta. To kaga wannan ka'ida kenan ta farko ta malaman kimiyya, cewa wai a ainihin an samu akwai ne daga babu. Wato kenan, wato tushen halittu gaba ɗaya kawai haka ɗaya sun ka samu, ba wanda ya samar da su. Ƙarya ce, ba ta da buƙatar kowane bincike ga ka gane ƙarya ce, saboda kawai ƙarya ce, saboda wannan falsafa ce, dan ba ilimin kimiyya ba ne wannan, ba bincike ya nuna haka. Eh, shi ne falsafa ce. Shi ne na ce muku ita kimiyya ba ta kore falsafa ba, tare suke tafiya. To dole kai musulmi in kana koyon kimiyya, to dole ka bambance tsakanin menene kimiyya ta gaskiya, menene falsafar da an kasa tare da kimiyya. To abu na biyu, wato tushe na biyu wanda malaman kimiyya suke kawo na kore Allah, shine cewa abubuwa masu rai sun fito daga marasa rai. Wannan kuma ci jiya na yi bayanin shi, ƙarya ce. Domin wannan magana tana nuna abu biyu. Abu na farko, tana nuna cewa abin da ya fara samuwa a duniya mara rai. Abin da ya fara samuwa a duniya mara rai. Kuma dole kowa ya yarda cewa da rana da wata da taurari da duniyoyin nan da muke kansu, su an ka fara samu kafin a same mu. Haka ne ko haka ne? Sannan kuma kowa dole ya ba su da rai, ko ba haka ba? To sai Bature ya ce su ɗin nan su sun ka fara samar da kansu. To kaga yanzu abin ya ƙara dame. Don me? Saboda kenan wato akwai ta fito daga babu, kuma akwai inda ta fara fitowa daga babu ba ta da rai. Ai na kallo. Kun gane abin da nake cewa? Don haka kenan wato sai zama ya za a yi babu ta iya samar da, wai ya za a yi abu mara rai ya iya samar da kanshi daga babu? Kaga abu ya ƙara dame. Abin da bai da rai ya kuma samar da kanshi daga babu. Allah madaukakin sarki shi ɗaya yake iya fitar da akwai daga babu. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Ko? Yawa. Bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-arsh. Wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Yudabbiru al-amr yufassilu al-ayat la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Wa huwa alladhi madda al-arda waja'ala fiha rawasiya wa anhara. Wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahar. To kun ga Allah shi yake iya fitar da babu daga akwai, kuma tun da shi Allah mai rai ne, rayayye samamme, to shi yana iya samar da mara rai. Dole mara rai bai iya fitowa da kanshi, sai dai mara rai ya fito daga mai rai. Yawa, yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah madaukakin sarki shi ɗaya yake fito da mara rai daga mai rai. Don haka in ka ga mara rai ya fito daga babu, to akwai abu mai rai wanda yake ya fitar da shi. Saboda haka tushe na biyu na kimiyya wanda suke kore Allah da shi shine kamar su ce wato ainihin abu mai rai Abu mara rai shi aka fara samarwa, shi ya fara samuwa, kuma daga babu ya samu. To ƙarya ce, in dai mai rai bai iya fara samar da kanshi ba, to kuma mara rai ba zai iya fara samar da kanshi ba. Dole dai samuwar su duk sai ta koma ga Allah. Gaskiya ne, lalle abubuwa marasa rai su suka fara samuwa, amma fa mai rai ya samar da su. Wane ne mai ran nan? Shine Allah mahalicci. Na to za mu dakata nan, gobe sai mu kammala sauran ƙa'idodin waɗanda kimiyya ta kawo don mu kai ƙarshen karatu namu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.